الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndawa tundo? Kisha nasu? Ya kuka yi shiru? Kisha nasu? Inda masu? Alhamdulillah. On ɗon jam ni ko? No wuro? No wayreki, no munyal? Ko ɗume jam jam ni ko? To Allah windu baraji. Allah hokku jam. To mi yetti, madalla. Ina fatan Allah madaukakin sarki cikin ni'imarsa da dama da ya ba mu muka haɗu a wannan babbar cibiya ta ilimi ta karantarwa, cibiyar Imamu Malik, a wannan babban birni na Kanuri, garin Maiduguri, jihar Borno a Najeriya. Ina yi wa Allah godiya da ya kawo ni wannan rana, ya kawo ni wannan lokaci gaban iyayena mata. Ni ma ina maimaita addu'a kamar yadda Professor Bulugul Maram ya yi addu'a ga waɗanda suka assasa wannan guri tun shekaru a da fil azal, tun ba a haifi wasu ba a cikinku. Allah ya saka musu da alkhairi, matattunsu da rayayyunsu. Malamai da suke gudanar da wannan guri, da trustees da management waɗanda suke jagorancin wannan guri ga baki ɗaya, su ɗan uwana Sheikh Al-Mubajjal Malam Bakar Kari, muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, daraktan wannan guri, Allah kuma ya taimaka masa da abokanan aiki na ƙwarai da za su tallafa masa. Iyayena mata da kuka taho daga garuruka da wurare nesa a cikin garin Maiduguri, Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfanuwa da wannan zama da za mu yi insha Allah ta'ala. Ɗan uwa Professor Bulugul Maram tare da dukkan al'umma da suke nan high table cikin iyayenmu maza da malamai da manya-manyan ɗaliban ilimi da manya-manyan 'yan kasuwa da iyayenmu dattawa, shugabannin wannan gida, duka ina muku addu'a da gaisuwa da fatan alkhairi. Ban taɓa sanin cewa akwai wata makaranta hamshakiya mai girma da take da ɗan adam irin wannan makaranta ba, sai da ɗan uwa Professor Bulugul Maram yake bani labari, ya ce ya kamata mu kawo ziyara mu gaisa da ku. Abin da nake so mu tattauna a kai a wannan tsayuwa nawa a taƙaice shine bayani akan tarbiyya da Allah ya ɗora muku nauyi ku iyaye mata da kuma mazajenku. Tarbiyyar nan musamman ta yara 'ya'ya mata da ma mazan gaba ɗaya, amma zan fi mai da hankali da bayani akan 'ya'ya mata saboda da su nake magana a yanzu. Me yasa? Saboda tarbiyyarsu tana da wahala. Me yasa? Saboda yawancin matsalolinmu a yau suna da alaƙa da lalacewar tarbiyyar mata. Saboda da yawa gidajenmu ne suka samu matsala, suka samu damuwa, shi yasa yau muke cikin kuka, muke ta ihu, muna wayyo Allah mun shiga uku. So ina fatan iyayena mata za ku kasance tare da ni a wannan zama ko a wannan lokaci gajere insha Allah ta'ala. Abinda ake nufi da tarbiyya shine tanshi'atul muslim Wa i'daduhu i'dadan kamilan min jami'i jawanibihi. Ka taso da mutum musulmi, ina magana ne akan tarbiyya islamiyya. Ka ɗago mutum musulmi, namiji yake ko mace, ka tsirar da shi, ka kula da shi, ya taso kulawa ta dukkan ɓangarorinsa gaba ɗaya. Idan an ce tarbiyya, to za ki kula da ɗanki ne ko ‘'ya'yanki ne dukkan ɓangarorin rayuwarsu gaba ki ɗaya, don ya samu nasara shi ɗan li hayatai duniya wal akhirah fi daw'il islam, ya samu cin moriyar rayuwar duniya mai daɗi, rayuwar lahira mai daɗi. Shine rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan shine ma'anar tarbiyya. Kula da yaro, kula da ɗa, a taso shi ya tashi, a kula da dukkan janibin rayuwarsa gaba ɗaya, ko ina da ko ina, harkar lafiyarsa, harkar abincinsa, harkar maganarsa, harkar wasansa, harkar mu'amalarsa, mu'amalarta, harkar makarantar yara, harkar abokanansu, har lokacin da za su zo su yi aure, a musu tarbiyya wa za su zaɓa in sun zo yin aure. A gaya wa yaro wace mace ya kamata ta aura in zai ya aura in zai aure. A gaya wa yarinya wani namiji ya kamata ta aura. A ci gaba da tarbiyyanta su har sun je gidajen mazajensu. Wannan shine tarbiyya. Daga nan malamai suke cewa inna amaliyat tarbiyya amalun shaqun jiddan. Lallai aikin tarbiyya, lallai matsalar tarbiyya matsala ce mai wato mai tsanani ƙwarai da gaske. Kar ku ɗauka tarbiyya wani abu ne da mutum kawai zai tashi daga bacci ya ɗauke shi je, sai an koya miki, sai kin je makaranta. Kuma akwai buƙatar yaranmu 'yan mata tun kafin su yi aure a yawaita yi musu seminar seminar, courses courses, karatu na ilimi akan yaya ake yin tarbiyya. Saboda da yawan tarbiyyan 'ya'ya a hannunku yake, ku iyaye mata. 'Ya'ya sun fi tasirantuwa da iyayensu mata a gida saboda iyayensu maza. Saboda yawanci namiji ya tafi gona, ya tafi aiki, ya tafi waje, ya tafi kasuwa, amma yaro kullum yana tare da uwarsa. Ya fi matsewa uwarsa sama da yadda yake matsewa baban shi. Tarbiyya, kyakkyawan tarbiyya, da shine ake samun salahu zurriya, amincin zuri'a gabaki ɗaya. Zuriyar ta zama amina min kulli aibin, ta amintu da dukkan wani aibu. Kuma tarbiyya islamiyya, tarbiyya mai kyau shine burin dukkan uba, kuma shine burin dukkan uwa. Ma'ana duk uban kirki, duk uwa ta kirki, burinta ta samu tarbiyya mai kyau akan 'ya'yanta. Buƙatar maje haji sallah. Amma duk lokacin da mace ta rayu bata ci nasarar tarbiyyantar da 'ya'yanta ba, ko namiji ya rayu bai ci nasarar tarbiyyantar da 'ya'yansa ba, 'ya'yansa ko 'ya'yanku suka zama 'ya'ya marasa kirki, yara suka zama mashaya, yara suka zama barayi, matan suka zama mazinata, masu bin maza, marasa kunya, 'yan zamani wanda ba su zaman aure, to wannan mutum baƙin ciki zai ishe shi har ya mutu ya tafi kabarinsa. Da haka wajibi ne mu ta maimaita bayani akan muhimmancin tarbiyya, duk da cewa amalun nishaq yana da wahala ƙwarai da gaske. Juhdun ne yahtaju ila waqtin tawil, wani wahala ne da yana buƙatar wato lokaci mai tsawo. Tarbiyya tana buƙatar lokaci mai tsawo, ba yau gobe ake yi ba. Kana yi ana rusawa, kana gyarawa, kana yi ana rusawa, ana gyarawa. Musulunci ya yi bayani akan muhimmancin kulawa da tarbiyyar 'ya'yanmu. Shi yasa musulunci ya zama shine addinin farko da ya fara kula da tarbiyya. A duk duniya babu wani addinin da ya kula da tarbiyyar ɗan adam irin addinin musulunci. Alhamdulillahi mun wayi gari muna musulmi. To yaya aka yi yau musulmi muka wayi gari tarbiyya ta kubuce mana daga hannunmu? Yaya aka yi muka wayi gari yau kwafan tarbiyyan wasu muke yi? Alhali kuma an ce mana addinin mu shine addinin da ya zo da kyakkyawar tarbiyya. Babu wani addinin da ya fi addinin musulunci. Yaya yau musulmi, 'ya'yan musulmi suka zamanto a wani gurin wallahi sai kaga 'ya'yan waɗanda ba musulmi ba arna, wallahi tarbiyyar su ta fi ta musulmi.
Yanzu zan buga muku misali a biki. A Najeriya nan ana yin bukukuwa, manya-manyan bukukuwa na 'ya'yan manya, kuma duk musulmi. Ku rinka ganin irin shigar da suke yi, ku rinka ganin irin baɗalar da ake yi, ku rinka ganin irin taro da ake yi, amarya ta zo tsirara gaban sirikanta, gaban iyayen mijinta, gaban iyayenta. Uwarta tana zaune a high table, ubanta yana zaune a high table. Yarinya budurwa balagaggiya da aka yi aurenta ta zo tsirara, ta zo ta yanka kek, ta zo ta rungumi mijinta, mijin da bata taba kwana da shi a dare ba, amma yau za a koya mata rashin kunya gaban iyaye. Iyaye sun yi endorsing, sun yadda da wannan rashin mutunci da ake yi. Kamar ba mu da addini, kamar mu ba musulmi ba ne, kamar ba mu da ƙur'ani, kamar ba mu da hadisi. Kaga yarinya an zo biki malam, an zo an yi taron maza da mata. Me wani yanka kek? Yanka kek ba ɗabi'ar mu ba ne, ba addinin mu ba ne, yahudanci ne, ya saba wa musulunci. To ba ma yanka kek ɗin ba kaɗai, abun kunya, abun ciwo, sai kaga mijin ya zo da babbar riga da hula. Allah ya taimake mu dai yanzu mazan har yanzu ba su lalace ba tukunna. Zai zo taron zaga da babbar rigarsa da hularsa, ya sa babbar riga malum malum, amma yaya amarya za ta zo? Wallahi azimu akwai wanda ta zo taron irin wannan bikin, breziyar da ta sako wani kyalle ne, yadi ne fale-fale haka kawai, haka aka yi a wannan ɗinsa. Ta saka wata riga ta lesi fari sol gaba ɗaya fatar jikinta, ƙirjinta, gadon bayanta, pant ɗin da ta sa, wal iyazu billahi, a fili wallahi. Kuma duk kuna da shi a wayoyinku, duk kuna gani. Kuma wai 'ya'yan manya ne. Wannan adireshi ne da yake nuna cewa lalle wannan al'ummar tana cikin haɗari. Don haka irin wannan taro na burgewa, na nuna wa duniya shedanci, daga baya mutum zai zo ya da na sani. Za ki yi nisan kwana ki shekara 40, 30, 50, 60, 70, a ɗauko miki wannan bidiyon da kika yi rashin mutunci lokacin da aka yi auren ku da mai gidanki. Uban ya mutu yana can yana kabari, wataƙila ana ta masa duka, ke kuma baƙin ciki ya ishe ki. Musamman wannan zamani na ɗaukan hoto. Da haka muna roƙo cikin kulawa da tarbiyya, dan Allah iyaye mata, duk matsayin da yarki ta kai ta auri wani babba a ƙasar nan ko ɗan babba a ƙasar nan, kar ku bari a wannan tsiraicin da rashin mutuncin. Ku saka 'ya'yanku su saka hijabi, su lulluɓe jikinsu. In ma taron za su yi, su zo da mutunci, a ce wannan 'ya ta samu tarbiyya. To wannan shine yake damun mu. Ɗaya ne daga cikin abubuwa miliyan da suka lalata mana tarbiyya a wannan ƙasa ta wadda duk zan buga muku misali a takaicen takaicewa insha Allah. Ku yi koyi da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya ku iyaye na mata. Ku yi koyi da matan sahabbai yanda suka gina 'ya'yansu akan tarbiyya da kunya. Nana Aisha, wata mata ta zo wajen manzon Allah tana tambayarsa dangane da jinin al'ada, yaya za ta yi ta tsarkaka daga jinin al'ada. Hadisi yana nan cikin Bulugul Maram. Annabi ya mata bayani, ya ce gashi nan ki samu auduga ki tsarkake jikin ki, sa turare, ki yi kaza. Sai wannan mata sai ta ce cewa yaya za ta yi ta tsarkaka? Ya ce ki samu auduga, ki samu kaza da sauransu. Tana neman sai annabi ya mata wani bayani sama da abin da ya gaya mata. Nana Aisha tana gurin, sai ta kama ta, ta jawo ta, ta ce zo ke ba mace bace. Abin da annabi yake nufi kaza kaza, so kike ce miki wani abu? Akwai kunya ai. Mace tana da kunya. Daga cikin illar da aka yi mana a yau iyaye mata, da aka lalata mana tarbiyya, da aka yaga muku kunya a gaban ku, aka cire kunya. Farkon abin da ake nuna wa 'yan mata a yau, a nuna musu rashin kunya. Kuma kun san daga ina ake koyar da rashin kunya? Tun daga samarin da suke zuwa musu zance. Wannan wata daraja ce, wani mataki ne. Akwai darajatul ula, akwai saniya, akwai salisa, akwai rabi'a, akwai kaza. Amma na ɗauko misali ne guda ɗaya. Daga cikin hanyar da ake a cirewa yara 'yan mata kunya shine waɗanda suke zuwa hira da zance wajensu. Saurayi zai zo, yarinya tana can, yana nan, suna hira suna zance. Sai ya fara matsawa, ita ma tana matsowa, yana matsowa, suna matsowa. Wallahi da kujerarsa tana can, tata tana nan, ana zancen haka. Daga ƙarshe wata rana baki kula ba, sai dai ki zo ki tarar da su a manne, a makale.
A gidanku ake yi, kuma kina kallo. Saurayi ya zo ko ya aure ta ko bai aure ta ba, ya lalata mata rayuwa. Wallahi akwai yarinyar da na gani a ƙofar gidansu an fidda irin fararen kujerun nan. Yaron ya zo zance da ita, ya ɗauko kujera, ta ɗauko kujera, sai suka sa kujerar na wannan na kallon wannan, sai ta zura ƙafarta, gwiwarta a tsakanin ƙafofinsa guda biyu, shi ma ya zuro guda ɗaya. Da ido na wannan na gani a ƙofar gidansu, na tsaya na yi Allah isa, na ce ni ko ina zan samu mai gidan nan? Hanya ce ta kawo ni. Na ce yanzu akwai wulaƙancin da ya wuce mutum ya zo har gidanka ya lalata maka tarbiyyar 'ya'yanka? To ku sa ido. Duk wacce yarta take zuwa tana hira tana zance, to a rinka leƙawa. Ba magana a je a shiga wani lungu a ɓoye, a fito fili. In falo aka sa su a daddage labulan wundan falon. Ƙwarai kuwa shine maganin su. Da kin ji shiru ki dan zagayo ki bigi ƙofa ki ce yaya dai kuna lafiya dai ko? Ƙwarai kuwa. Ko ki zo ki dan bugi ƙofa ko wani kwano kararau kararau haka ki ji motsi ko yaya ake yi. Saboda lalacewan tarbiyya a yau, lalacewan tarbiyya abun nan bai da daɗi. Mutum zai zo da mota ƙofar gida, akwai wanda aka gaya mu wallahi da mota sai yake zuwa ƙofar gida ya shimfiɗe kujera a ta cikin mota, tinted glass ne, ya shimfiɗe a nan gurin yake zane da yarinya, kuma kullum sai ya sadu da ita. Dan wulaƙanci kurum. Sakacinki ne ke, baki da kulawa, ba kya sa ido. An ce miki yarinya dan ta zama budurwa ta samu yanci, shikenan sai ki ƙyale ta. Ko kuma ƴan mata wallahi ku ji tsoron Allah, kuna zazzare ido kuna kallo na kaman idan wannan gujiya. Duk tsiyar a tattare da ku suke. Ai wani bawan Allah, wani Ustaz ne ya je, wai shi Ustaz ne yana nesa nesa, sai aka ashe ba baka waye ba, wai ai bai waye ba, wai shi tana matsowa ne yana a dan abu nan dai, tana matsowa yana matsawa gefe. Shi ya samu tarbiyya, amma ita da yake yar duniya ce, wai bai waye ba, ita ba ta son harka da bagidaje. Ku je ku yi abin da za ku yi, wallahi kun girba wa 'ya'yanku bala'i ne. Wannan misali ne na buga muku dangane da illar da muke yi wa kawukanmu. Muna kukan ba tarbiya ba tarbiya, amma a gidajenmu muke yi. Ku koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku koyi da matan sahabbai wajen sutura, wajen lulluɓe jikinku, wajen kare darajar ku. Kullum muna faɗa a karatu, shari'ar musulunci da ta ce mata su kiyaye jikinsu, su lulluɓe, su saka hijabi, kimanta su ta daraja su. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah kiran annabi yayi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ka kira matanka da ƴaƴan mu'minai da ƴaƴanka da matan mu'minai, ka ce su saka hijabi da jilbabi, su yi ƙasa ƙasa da shi. Allah ne fa ya faɗa ce ku yi ƙasa da shi, kar a saka kaya dangalallu ya ku iyayena mata, haramun. Ku sa kaya ya rufe jikinku, in hijabi ne ya rufe jiki, in ma abaya ne ko lafaya ne aka sa ta lulluɓe jiki gabaki ɗaya. Ko malamai sun yi mana bayanin sifar irin hijabin da za a saka, ba mai ado da ɗaukan kwalliya da ainihin wato matsewa a jiki ya bayyana sifar mace ba. Allah ce wannan shi fi kusa a gane ku ko mutanen kirki ne, ba za a cutar da ku ba, fala yuzain. Lalle Allah ya kasance mai gafara ne, mai jin kai da tausayi. Ashe Qur'ani ne ya ce ku rufe jikinku, amma yau Turawa suna kiran ku, duniya tana kiran ku, tana cewa ku yaye wannan mayafin, ku yaye wannan hijabin, ku bayyana abin da Allah ya muku. Ki gama babbayyanawa, ba ke kaɗai ba ne ba. Duk abin da aka fi yawan ganin sa a titi baya daraja, amma abin da yake a ɓoye a rufe ya fi kima. Ko abinci ne aka kawo aka rurrufe kwanuka, sai ki ga ana ta lulleƙa, ana dubawa, ana ta duba a game a ciki, saboda ana sha'awar a game a ciki. Mutum bai zai gane ba sai ya zo ya buɗe. Amma abincin da aka kawo shi a bankaɗe, ka ga gan shi watakila ƙanshin sa ma ya gama buge kama ya ishe ka. To haka matar da take bata lulluɓe jikinta ba, bata kare mutuncinta ba, kowa ya ganki, duk tarkace aljanun unguwarku duk sun san ki, mutanen unguwarku duk sun san ki, kowa ya san girman ki, za a iya zana ki, za a to me abin sha'awa a tattare da ke? Babu, kowa ya gani. Naman miyan duk da aka kasa shi akan teburi, kudajen duniya da kwalara da masifar duniya da ƙurar duniya ta haushi, ina zai yi daraja? Amma mace mai rufe jikinta, mace mai kimanta kanta, wannan ita ce mace. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, wata baiwar Allah wata ran ta shiga cikin matsi na rayuwa da talauci da buƙata.
Sai ta je neman taimakon kuɗi a wajen ɗan gidan babbanta, ɗan uwanta, wanda yake ɗa yake ga ɗan uwan babanta. To bayi da kirki, mutum ne mai fasikanci. Sai ce zan ba da kuɗi amma sai kin bani mutuncinki. Ta ce a'a, ba zan iya ba. Kaji mai tarbiyya ko? Ta ce Allah ya sauwaƙe, ba zan iya ba. Kwatanta wannan hadisin da ku matanmu a yau. Akwai matan da yara 'yan mata a jami'a suke ba da mutuncinsu wa malaman jami'a su yi zina da su don su ba su credit a course ɗinsu. Akwai wanda suke ba da mutunci saboda rashin tarbiyya. Wallahi iyayena mata kuna da aiki, wannan laccan babban lacca ce akan ku. Yaya zaki ki kare yarki daga wannan lokacin da kin mutu kina kabari, ta je jami'a tana jaraba ba ta ci jaraba ba, ta ba da mutuncin ta dan a bata pass mark. Akwai wanda suke ba da mutuncin su dan a ba su offer ta aiki. Ta je neman aiki an ce sai ta ba da mutuncinta. Na ce mutuncinta saboda ke baki da abin da ya fi miki mutunci irin mace ta kanki. Amma yau mata kun mai da wannan ba komai ba. Duk yadda ta bari namiji ya taba mutuncinta, ya gama da ke, ya gama da 'ya'yanki, ya gama da jikokinki, ya gama da iyayenki da danginki, ya gama da mijinki. Ba yadda za a yi mijinki ya wuce ya gan shi da daraja, dariya zai masa, saboda kin ba da mutuncinki da kimarki. Wannan yarinya ta shiga matsi, ta sake dawowa ba kuɗi, tana buƙata, ta je gurin wannan yaron. Ya ce fa in dai kina so na baki sai dai ki ba da mutuncinki. Ta rasa inda za ta yi, yunwa, talauci, buƙata, ta karɓi kuɗin nan. Ya rufe ɗaki ya kewayo zo wajenta, ya zo zai mata faɗe dan ba da izininta ba. Ya yiwo kanta ya ce ya Abdullah, ta ce ya Abdullah, ya kai bawan Allah, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, wala tafuddal khatima illa bi haqqihi, kada ka yadda ka buɗe zobe sai da hakkinsa. Ni yarinya ce budurwa, ban taɓa sanin namiji ba a duniya, bai kamata ka lalata min budurcina da rayuwata saboda ka bani aron kuɗi ba. Sai ya ji wani girr kamar wani shokin ne ya kama shi, ya koma gefe, ya daɗa dawowa, zai yi lalata da ita saboda me? Ya ba ta wai kuɗi. Ku ji ya ku iyayena mata masu ba da mutuncinsu saboda kuɗi. Ta ce ya bawan Allah ittaqillah, tana kwance, ka ji tsoron Allah, kada ka lalata min rayuwata, kada ka buɗe zobe ba tare da hakkinsa ba, ba salatin annabi, ba sadaki, ba ɗaurin aure, kar ka zo ka lalata ni. Ina matan da yau suke yawo da kwandam a cikin jakarsu, kwandam, kwandam kayan zina. Allah ya isa, abun ciwo wallahi. Wani ya zo yana magana ya ce wani yau yanzu zina wani abu ne, matan ke neman ma maza. Kun san me ya ja wannan? Babu tarbiyya. Don haka duk lalacewar mu tana da tasiri da gidan nan da aka yi sakaci, aka yi wasa da shi, ba a kula ba. Kuna ta gadaran tara 'ya'ya, sai haihuwa, ki ga mace ce ta haihuwa kamar 'ya'yan agwagi, ta tara 'ya'ya. Allah ya sa musu albarka, muna son a haihu, amma tarbiyya fa, kina kula da su? Har yanzu fa, har yanzu fa, har yanzu fa, har yanzu baki waye ba. Wai yanzu yarinya budurwa sai ta zo ta fita a gida, ba san ina ta je ba. Karfe 11, 12 na dare yarinya bata dawo ba. Ko ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta rataye jaka, ya gagal, ya gagal, ya gagal, ya gagal, za a fita. Amma wallahi uwarta ba ta san ina za ta je ba. Kuma ba a tambayan su. An talidal amatu rabbataha. Ƴaƴanku su suke juya ku. Ina tarbiya? Ki naƙudar yarinya, ki wahala akan yarinya, ki haife ta, ki biya kuɗin makaranta, ki ciyar da ita, ki mata kaza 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 kaza, duk ki mata. Amma wai yarinya wai za ta fita unguwa baki san inda za ta je ba. Kuma a kira ta a waya, a ji wayarta a kashe, kuma sai an rufe gida ta zo da kwankwasa, kuma ubanta ya zo ya buɗe ƙofa. Subhanallah. Da haka wannan bawan Allah ya kasa tinkaran wannan yarinya, dole ya ƙyale ta. To irin wannan mata masu tarbiyyar muke so, ba wanda suka mai da kansu araha, ku ba da kanku a maza. Yanzu wata a ɗaukan amarya fa ake lalata ta. Daga ɗaukan amarya an tafi ɗaukan amarya, billahi azimu a ribibin ɗaukan amarya samari za su kwashe ta su tafi da ita, saboda ba tarbiyya. Ga sunan suna yawo, suna bin hotel hotel, Suna bin masu kuɗi, masu manyan motoci, da waɗanda suke tsayawa a bakin titi. Yarinya mace musulma ta tsaya ta yi ado, ta yi kwalliya, ta tsaya a bakin titi kurin wani ya zo ya ɗauke ta. Ku duba yadda ni mamaki ma masu satar mutanen nan ba sa sace 'yan matan nan, abin mamaki wallahi. Ga su arha wallahi tallahi, magariba isha'i ka duba saboda shedanci sai a je a samu na kirki sai a je a sace. Ba cewa ne a sace su ko ya halatta a sace su ba, cewa ne mamaki yaya aka yi ba a sace waɗannan. Ki zo ki tsaya kawai wani ya fakin da mota ya zo ɗauke ki. Ko kwanan nan da ido na na gani, na zo wucewa ta wani guri sai ga yara 'yan mata sun fito daga cikin unguwa, an yi kwalliya, an yi ado, an saka wata hoda ma wata kam kamar biri, yadda kaga gubaggon biri haka take wallahi, adon ma bata iya ba. Ta rambaɗa gashin baki ne ko jan baki ake cewa wannan abu haka a rambaɗe haka ba kyan gani. Ta ɗauko wani kwaftareren gilas in gaya miki kamar faranti, ta zuba shi haka ragagawo, ta tsaya tana jiran a zo a ɗauke ta. Wani bawan Allah yana ba da labari, yana cikin tafiya a mota kawai sai ga ana tsaye da shi. Dare yayi fa, an yi ruwa. Wannan ni da shi yake gaya mu a wani gari. Kawai sai ga yarinya tana tsaye da shi, ya ce ah to wannan ko tafiya ta ko matsala aka samu koya, bari in tsaya in gani ya za a yi taimaka mata. Wallahi yana tsayawa kafin ya ɗaga sauke gilas ya tambaye ta wace ce daga ina ne, tuntunin ta gama buɗe gaban mota, kawai ta buɗe kawai sai ta shigo. Sai ce a'a, ya ce baiwar Allah ina za ki je? Ta ce duk inda za ka canza ne. To ya ce kamar ya duk inda za ni, ni fa tsayawa ne na ga ruwa yana dukan kin taimake ki. Ta ce wallahi duk inda za ka je ka kai ni duk inda kake so. Ya ce to ba sai ta gyara zama ba, ya ga za ta masa rashin kirki sai ce kin ga, kin gani nan, kin ga da gemu na, wallahi ni Ustaz ne ba mutumin banza ba ne ba, don Allah ki rufa masu. Ce wallahi ba zan sauka ba. Ya rasa inda zai sata. Ya ce da ƙyan nan lalumo ɗan 2000 ɗan wani abu, na ce to kin ga riƙe haka ki gani da Allah, riƙe ki gani. Me wai karɓi dai ki gani dan Allah, je ki hau mota don Allah ki rufa mu asiri da iyalina da ƴaƴana. Lalacewar fa ta kai yanzu da ƙarfi ma. Na taɓa faɗa a wata lacca nake cewa yanzu mata ma suna refin ɗin maza, mata su refin na maza, kamar yadda kisar Annabi Yusuf ta zo. Ai shi ma ƙoƙari aka yi refin ɗinsa ai. Ku gyara ya ku yan uwana. Alwad'ul hali lil umma al islamiyyah al yawm, halin da muke ciki dangane da lalacewar tarbiyyar al'ummar musulmi a yau, musamman sakacin iyaye mata, wallahi wannan zai nuna mana cewa muna cikin wato sayye wani yanayi mummuna, wani yanayi mai ɗaci, wani yanayin da in malamai ba su tashi suka yi fada aka gyara wannan tarbiyyar ba, wallahi za mu cutar da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu. Da yawa muka mutu mu tafi mu bar 'ya'yanmu, da yawa za ku mutu ku bar waɗannan 'ya'yanku da jikokinku. To tashin hankalin shine ka je kabari ana ta tura maka bala'i bayan ka mutu, kuma kana kabari ana ta aika ma zunubi, shine tashin hankalin. Da haka mu sake tunani dangane da lalacewar tarbiyyar 'ya'yanmu. Nema ake yau a rasa kunya a cikin gidajenmu, nema ake a kori tarbiyya ta musulunci a cikin mu'amalolinmu. Da haka tarbiyya malamai suka ce muhimmatun jiddan wato litahammul al-mashaq wash-shada'id wal masa'ib. Tarbiyya take sa mutum ya iya jurewa wahalhalu da kunci na rayuwa, ya riƙe mutuncinsa, ba zai ba da mutuncinsa ba. Bari in gaya muku malamai iyayena mata, ku yi haƙuri da wannan lacca, haka za ku yi ta jin abin ba daɗi. Wallahi Allah ya kama lokacin akwai matar da aka samu tana da yara 'yan mata, ta gyaggyara ɗakuna a gidanta, ubansu ya mutu. Kullum yamma ita take sa su yi wanka su fita gari su je su nemo mazinata. Akwai yarinyar da baka da baka ta gaya mun, ta ce mun uwarta ce take tura ta ta je ta yi zina ta samo musu kuɗi. Ta ce mama da na yi wannan ki dafa mun shinkafa da wake in je in sayar in kawo miki riba, ya fi alheri. Kuma a gaban uwar ta gaya mata, ta ce ba ke kike cewa na je na yi kaza ba, me kuke nema a duniya? Mace wai yau 'ya'yanta su ne karnuka da za a zo a kama a je ana lalata da su.
Abun ya munana wallahi. Tarbiyya tun yaro yana ƙarami shi zai taimaka yaron ya tashi akan sanin ya kamata, ko yarinyar ta tashi akan sanin ya kamata. Ko da mutum bayan ya mutu ya tafi, insha Allah ta'ala bayansa ba za ta yi muni ba. Da haka muna da abokanan gaba da na fili da na ɓoye wanda suke kashe dalolin biliyoyi na kuɗi, suka shigo garurrukanmu, suka shigo ƙasashenmu, suka kashe kuɗaɗe, suka buɗe gidajen rediyo don su lalata mana tarbiyya ba don neman kuɗi ba. Suka buɗe gidajen talabishin na kallo don su lalata mana tarbiyya ba don su samu riba ba. Suka buɗe ƙungiyoyi na mata ba don su taimake su ba, a'a, don su jawo su jiki, don su lalata musu tarbiyya, su cire musu kunya. Suke ta kashe kuɗi suna yawo a ƙasa don su samu ƙulla alaƙa da mata, su cire musu kunya, su lalata musu tarbiyya. Kar ku manta akwai waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Wasu sun ƙulla alaƙa da makarantu, su rinka zuwa suna program program a makarantu, ana tara musu 'ya'yan mata, suna cusa musu wasu ra'ayyuka ba tare da mun farga ba. Wasu a kafafen yaɗa labarai suke zuwa suke sponsoring. Yanzu akwai shirye-shiryen da ake yi, duk mutumin da yake da kishin al'ummarsa idan yana sauraron wannan shirye-shiryen, ko da Hausa ko da Turanci ko da Kanuri ko da me ake yi, ya san kawai wannan shirye-shiryen shiryawa ne aka yi yaya za a lalata mana tarbiyya, a cire mana kunya a cikin al'amuranmu. Kuma waɗannan program suna daga cikin program ɗin da ba a fashi, sai an ji su. Za ki ga mace tana kicin da rediyo saboda ba ta bari wannan program ɗin, ko na soyayya ko na zaman aure ko na wane ne, a yi ta koya mana tarbiyya mara kyau kullum da rediyo a kunnanta. Da wanda ake yi a cikin wayoyi, suna da shafuffuka shafuffuka, group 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 da suka buɗe da za su rinka cusa muku guba, kuna shiga kuma da ku ake yi. Akwai wanda ake a kafafen yada labarai na kallo, fima-fimai fima-fimai da ake nunawa, wanda duk gidajen ku galiban akwai. Mutum da kuɗinsa zai je kasuwa ya sayo ya makala, ya ajiye abin da zai lalata tarbiyyar 'ya'yansa. Ki zo da ke da 'ya'yanki kuna kallon fim, kuna kallon fim ana yin sa da yaranku. Namiji ya kama mace ya rungume ta, ya buɗe baki ya sumbance ta, ya taɓa mata wasu wurare na fitina. Kina kallo, yarki tana kallo, ɗanki yana kallo, kuma ba abin da za ku ci. Kun yadda da wannan, za ku je ku haɗu da Allah a ranar tashin kiyama, ko a bashi labari. Ba a yi? Babu waɗannan abubuwan? To waɗannan kuɗi ne, miliyoyin kuɗi ake kashe su don a lalata mana addini. Ya mace ta wayi gari sai an fi sha'awar 'yar Kirista wallahi shiganta akan 'yar musulmi. Gashi nan muna gani a jami'o'i da kwalejoji, wallahi idan ka ga wata 'yar musulma irin shigar da take yi, wallahi ba za ka ce musulma ba ne, sai daga baya ce ai musulma ce. Daga baya za a ce musulma ce. ‘Ya'yan waɗanda ba musulmin ba tsafta dangane da sutura a wasu wuraren wallahi sun fi ‘ya'yan musulmin. Me ya faru? An kashe mata tarbiyya tun a gida, uwarta bata nuna mata kunya da sani ya kamata ba. Har yanzu yaranku su ne suke zuwa suna gaisa da maza. Kaga yarinya mace budurwa a jami'a ko a kwaleji ta zo za a shiga wannan, kawai ta ba ni sunan shi, ta miƙa hannu ko namiji ya cafke, ita ma ta cafke, har wani dan murɗa yatsa hake. In sun gaisa haka sai dan ɗauki wannan dan yatsa sai dan murɗa haka, ita ma sai wannan. Ki sani za ki je gidan wani ki aure shi, ki sani kina da 'ya'ya nan da shekara 20 30, me za ki ce musu? Wani ɗalibi yake gaya mun wata rana an yi hutu, an dawo daga hutu, ga ɗalibai maza ga ɗalibai mata, kawai wata yarinya sai ta taho da gudu, oh wane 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 wa irin wai an dawo hutu, yace tayyo haka za ta rungume shi, yace tana zuwa malam sai nayi na sunku ya kawai sai ta haɗu da gini. Yace ita a rashin hankalinta zuwa za ta yi ta rungume ni malam a gaban ɗalibai da kowa da kowa, saboda ba ta da kunya. So daga cikin illar da ake yi wa ya mace da farko a cire mata kunya. Duk barnar da mace za ta yi sai an fara cire mata kunya ɗin nan.
Ko saurayi ne ya zo yana hira da ke, yana ke fa kunyan ki yayi yawa, to ki guje shi. Kunya ado ne ga mace, rufe kai ado ne ga mace. Amma wanda zai nuna miki wayewa da buɗe ido, wallahi zai kai ki ya baro. Allah ya sa kuna ganewa. Bincike ya tabbatar mana cewa inna wujuda ba'd al-amrad allati intasharat fi hadhihi al-umma sababuha الرئيسي هو التقصير في التربية وإهمال التربية. Da yawa daga cikin cututtuka da suke faruwa na zamani a yau a cikin wannan al'umma, wallahi cututtuka ne masu haɗari. Sababinsu shine rauni, sakaci, rashin kulawar tarbiyyar iyaye mata a gida. Shi yasa wannan bala'in yake faruwa. Misali, duk matar da kika ga ko yarinyar da kika ga ta fara zinace zinace da bin maza, to an samu asufur, rashin zaman gida da rashin da attabarruc, fita, yawan yawo, yawan fita, babu ka'ida ta shari'a, ba a kulawa da ka'idojin shari'a idan za a fita. Shaye-shaye, yau makiya sun shigar da harkar shaye-shaye cikin iyaye mata. Na zauna da ƙungiyar da take kula da yaƙar harkar shaye-shaye, suka ce mun, malam, ya kamata a yi wa'azi, a gaya wa malamai su yi wa'azi, yanzu fa ƙwaya ta shiga har matan aure. Miji ya zo gida ya tarar da matarsa ta bugu, tana talayi, sunan wani abinci a nan garin wai shi da layi, lakakau lakakau lakakau, ashe giya ta sha ko wiwi ta sha ko ƙwaya ta sha. Matar aure, yarinya budurwa ta iya shan ƙwaya. Ƙwaya ta fara yaɗuwa a cikin mata a gidaje. Mace ta saci kuɗin cefanen mijinta ta sayi ƙwaya, wal iyadu billah, wannan labari bai yi ba. ‘Yan mata haka, to dole sai mun tashi mun dage. Neman mata, mace ta nemi ‘yar uwarta mace. Da ana ta kukan na maza suna neman mata, to yanzu bala'in ya kai ka tsare gidan naka, ka tsare 'ya'yanka kada maza su neme su, to yanzu kuma matan ke neman mata. Ga 'yan lesbian nan birjik a cikin gidajen bikinku, ga 'yan lesbian nan a cikin ƙungiyoyi na mata da kuke zuwa kuna participating. Har zuwa ake a lecture a ce za a yi wa mata lecture saboda halin da ake ciki na wulaƙancin maza, matsalolin aure, ga yanda mace za ta iya amfanuwa da 'yar uwarta mace ko ba ta yi aure ba. Wata yarinya ta fito Facebook, ta ɗau hotonta, ta haska, musulma, ta ce aure dai Allah wadaran aure. Ta ce me za ta yi da aure? Ta ce ba wani wanda zai sa ta yi aure. Wannan yarinya kamar ba ta da uwa, yarinya nan kamar ba ta da uba, yarinya nan kamar ba haifarta aka yi ba. Kuma aka yi ta commenting ana goyon bayanta, ta yi ta kawo matsaloli na aure. Me ke cikin aure in ban da wahala ba? Me ke cikin aure in ban da hidima ba? Me ke cikin aure in ban da kaza ba? Yanzu a zamanance an nuna wa 'ya'ya mata ba dai sha'awa ba ne, to akwai inda za ki je ki biya wa kanki sha'awar kanki koda da 'yar uwarki mace ce. Gida-gida yau suke bi masu wannan ƙungiya ta neman mata. Ga alamominsu. Duk macen da kika ga tana bi tana rabawa mata kayan bacci, mun gane wannan da bincike, sai su nemi sleeping dress, kayan bacci matsatsu masu fidda fitina, sai ta kulla alaka da kawance da ke, sai ta ce ga wannan ta baki kyauta, sai ta ce amma za ta zo ta koya miki yadda ake sawa don yadda zaki sawa mijinki, ko kuma idan kin yi aure ya zaki, za ta koya miki. Daga zuwa za ta je ta kwabe ki a ɗaki saboda baki da kunya. Yar uwarki mace ta kwabe ki, wai ita za ta sa miki riga, ta sa miki wando, ta sa miki kaza. Kafin nan kuma sai ta rungume ta da wasa, tana tattaba mata jikinta wuraren da za ta yi mata fitina. Shikenan kin zama yan lesbian. Dan ta tayi miki da sha'awa. To sifar su ne waɗannan. Da wanda za su rinka turo muku a group, ko kiga kina da ƙawa yar lesbian, sai ta rinka turo tsiraici, hoton tsiraici, ko a ɗauki hoton mama yarinya budurwa, mamanta ga yadda yi, sai a turo, sai a yi namiji ba.
Duk an samu. Kun ga ashe ya kamata ku tashi daga baccin da kuke mata suke yi a cikin group ɗinsu, wallahi maza ma ba sa yi. Mun tace malam akwai group ɗin da sai a sa mace ta je ta kwaɓe kayanta, kurin a ɗauki hotonta, wai a ga ya dirin ki yake, wai a koya miki ya kamata ki rinka cin kaza, ki rinka shafa mai kaza, ki rinka kaza ɗinki, mamanki ya kamata ya rinka kaza, akwai mayuka na kaza, akwai abinciccika na kaza da zaki, wai ta nuna wai da mijinta, ko kuma wataƙila yarinya ce budurwa ko auren ma bata yi ba. Ba dole mu tashi daga bacci mu yaƙi wannan abubuwan ba. Haka za mu zuba ido a lalata mana yaya, a lalata mana tarbiyya, mu mutu ba mu da kunya, mu je mu faɗa hannun Allah, Allah ya mana azaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan haka irin waɗannan matsaloli da na irga muku, duk abin da ya jawo su sakaci wajen rashin kula da ainihin tarbiyya da kuma barin 'ya'ya suna yin alaƙa da ƙawayen da suka ga dama. A yau Allah ya kawo mu lokacin da uwa wallahi ke ya kamata ki nema wa 'yarki ƙawayen da za su yi. Allah kuma batun a zo a ce wance tana nan ana neman ta, ai bata taso ba, sai kin gane waye ke neman ta, waye ƙawayen ƴaƴan ƴarki. In ba haka ba za ki zo kina gini ana rushewa. Akwai yaran da fitsararru ne, marasa kunya ne, sun fi ƙarfin iyayensu mazan da matan. Akwai yaran da shagwababbu ne, ba su da tarbiyya. Ki bari su zo su ƙulla alaƙa da ƴarki mai hadda Ƙur'ani izu 40, ta kusa ta yi 20 ta kammala, su lalata mata karatunta, su ƙulla alaƙa da ƴarki mahaddaciyar Ƙur'ani, su ƙulla alaƙa da ƴarki mai saka hijabi, su ƙulla alaƙa da ƴarki mai kunya, sai su koya mata rashin kunya. Da haka ku ji tsoron Allah ya ku taron mata, ku kula da waɗannan, kar ku zamanto ba ni sunan shi masu sakaci akan wannan janibi. Gabar magana ta uku, yaushe ya kamata a fara yin tarbiyya? Shi yaro da kuke gani kamar gini ne yana jariri. Duk mutumin da yake son gida ingantacce, to sai ya samar da foundation mai kyau asas. Za ku gan ana gini ana tono mai zurfi ko? Wani ginin in za a yi ramin da za a yi sai ya kusa rabin nan gurin za a binne bulo a ƙasa, a saka rodi, a yi blending, a saka siminti, a saka dutse, a saka yashi mai ƙarfi, sannan a ɗoro gini. To haka ‘yarki idan kina so ta zama ‘yar ƙwarai nan da shekara 30, 20 da kaza kafin ki mata aure, sai kin mata kyakkyawan gini tun tana ƙarama. Duk uwar da ta bar ‘ya'yanta akan hannun wasu suke mata tarbiyya, to akwai damuwa. Yanzu misali, akwai waɗanda suke barin ‘ya'yansu mata ƙabilu ‘yan aikin gidansu suke wa ‘ya'yansu tarbiyya, saboda ita mai aikin gwamnati ce. Akwai wanda kullum ta tafi aiki, ta tafi ofis, amma ‘yarta ko ɗanta a hannun ƙabila yake. Wannan ƙabilar ita za ta koya mata tarbiyya. Har yarinya ta taso, har ta fara zuwa nasiri, har ta fara zuwa sakandare, ba ta san ganin uwarta da safe ba, sai dai Asabar da Ladi. Illa ne, baka barin ɗanka ga wanda baka yadda da addininsa da tarbiyyarsa ba. Da waɗanda suke barin tarbiyyar ‘ya'yansu a hannun katun. Katun, kullum yaro katun yake kallo, tarbiyya ce ake koya masa yi. Da wanda suke tarbiyyantar da 'ya'yansu kullum akan game, game, game. Duk abin da yaro ya tashi ya saba yana ji yana gani, to dole sai wannan abun ya yi influencing rayuwarsa. Akwai wanda kuma tarbiyyar 'ya'yansu a hannun makota suke. Kullum za ta tafi aiki ko za ta fi, sai ta miƙa 'ya'yanta makota, sai ta yini ba ta nan. Akwai damuwa. Gwanda ki samu wata matar da kika yadda da ita, ki biya ta kuɗi, kin yadda da imani da tarbiyyarta, saboda za ki je aiki ki bata, ki ce ta kula miki da tarbiyyar yaran kawai. Yar shara daban, yan kula da tarbiyyar yara daban. Da haka abu na farko, tun daga asasi, daga foundation ne. Kamar yadda wani ya zo ya tambaya, ya ce yaushe zan fara neman aure, samun mata ta ƙwarai? Aka ce ai samun mata ta ƙwarai ana samu ne tun daga aure. Uban yarinyar da uwarta tukun addu'a da ya samu mata kirki, da addu'ar da ta yi ta samu mijin kirki, da kuma addu'a da suke idan za su yi saduwa ta aure, tun daga nan ake samun mata ƙwarai. Duk wanda ya kuskure ya je gidan banza yana neman ya, to ya sani cewa ba mamaki ya auri yar banza.
Sai kaɗan daga cikin wanda Allah ke zaɓo su, iyayen ba na kirki ba, amma su na kirki ne. Da haka yaron ki tun yana jariri ake mai tarbiya, ana ɗaga shi ana masa yana salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ana ɗaga shi ana koya masa Qur'ani, ana ɗaga shi in wani abu ya faru a kira la ilaha illallah, yana ji, yana buɗe ido ya fara da bismillah, yana buɗe ya fara da la ilaha illallah. Yaro yana fara magana a koya mai la ilaha illallah, la ilaha illallah. Subhanallah, ahsan abin da ya kamata a koya mai kenan. Amma yanzu ƴaƴanmu ya suke tashi, wani da uwa ka yake farawa, wani da ashar yake farawa. Allah kiyaye. Sannan da dasawa yara aqida, ana samun tarbiya ne ta kware dasawa yara aqida. Gharsul aqida al-islamiyya wal iman fi nafsi at-tifl kenan. Waye Allah, waye mahalicin sammai, akwai mutuwa, akwai hisabi. Duk yaron ke san da wannan, yarinya ke ta san da wannan. Yara suna buƙatar mutaba'a, suna buƙatar follow up, suna buƙatar bibiya. Mutum baya sakaci akan tarbiyyar 'ya'yansa. Ba a cewa yau na gaji na bari, za ka yi tayi ne. In yarinya ce mace ka tayi har sai ranar da ka kai ta gidan miji, Allah ya rufa maka asiri ba ta yi barna ba. Amma magana kin shiga jami'a na ƙyale ki, kin shiga sakandare ba ruwana da ke, ke ma kin san hankalin kanki, a bin su ake yi, raka su ake yi. Yanzu da yawa ƴaƴanku akan wayoyi ake lalata, sai mutum ya gama wahalar tarbiyyar ƴarsa, kawai wani saurayi sai ya zo nemi ƴarki. Ku kuna fama da masarar da za ku ci da shinkafar da za ku ci, kawai wani sai ya zo yana neman ƴarki, sai ya je sayo mata waya ta 570,000, kawai sai ya bata. Ta zo tana ɗauke ɗauken hotuna, tana ɗaukan hoton gidan, tana ɗaukan hoton kanta, ta yi kwalliya, ta buɗe jikinta, ta buɗe jikinta, ta aika wa wani saboda ya sai mata waya mai tsada. Daga nan suke kashe ku. Kar wata uwa ta bari ana sayo yarta wai wata waya mai tsada, kar ki yadda. Ki ja mata kunne, ki ja wa saurayin kunne. Talaucin ku ya kai waya kuke buƙata? Waya kike buƙata? Wayar salatin Annabi za a koya mata a ciki? Me za a koya mata? Ga tura hotuna, saboda cikin lalacewar wannan tura hotuna da 'yan mata suke yi, lalacewar tarbiyya ta jawo wannan. Kawai yarinya budurwa sai ta zo wai saurayin da yake neman ta bai fa aure ki ba, saboda baki da hankali, bai aure ki ba, zai iya ganin wata ya canja. Sai ki cire dan kwali, ki ɗauki hotonki, ki ba da kafaɗar ki, kawai ki ta ɗaukan miki, ki selfie, wata ta cire rigarta, wata daga ita sai breziya, wata wallahi ba breziyar ma, akwai wanda daga ita sai pants, ta yi bidiyon kanta wai ta tura wai saurayin wannan zamani mayaudari, saurayin wannan zamani mai cike da yaudara, saurayin wannan zamani wanda bai da garanti, bai da tabbas. Ki je ki gama turawa, wata nan zai ga wacce tafi ki, shikenan sai ce ya daina zuwa. Yaya zaki da hotunan da kika tura masa? Kana son gani na, zo gidanmu kurin. Na san wannan karatun ba lalle ku ji daɗinsa ba, ba lalle ku karɓe shi ba. Bari in ba ku wata kissa, bari ku ji, ba ma wai saurayi ba. Ni a fahimta ta, hatta namijin aure, mijinki da yake aurenki bai kamata ya sa ki ki buɗe tsiraicinki ki ɗauki hotuna ki tura mai ba, saboda abin da zai je ya dawo za ku iya faɗa, zai iya sakin ki. Duk abin da kika tura wani yana nan cikin wayarsa. Ya faru an kawo mana complain, wata mata ta bugo tana kuka, yaya zan yi, ina zan sa kaina, na shiga uku malam, yaya kaza kaza. Kun san me ya faru? Wata rana mijinta ne yayi tafiya, sai ya kira ta ya ce mata ta je ta kwaɗe kayanta, wal iyadu billah. Na matarsa ce, ku fahimce ni wannan bayani, matarsa ce, ya halatta ya ga komai a jikinta. Amma canjin zamani da cin amana da canjawar mutum da yaudarar ɗan uwa da rashin tabbas, dole ne sai mun shaka tsantsan. Yasa ta kwaɓe kayanta ta zauna ce bidiyo, komai sai da ta nuna mai, hatta al'aurarta sai da ta baza kafarta ta ɗauki hoton. Za ki iya? Na mijinta ne, wataƙila soyayya ta rufe mata ido, ta tura masa ya gani. Yanzu dan girman Allah, in yana wani wuri yayi tafiya, in aka tura masa wannan abu, me zai nuna mai in banda bala'i da zai ƙara jefa shi a ciki? Yanzu maganganun da za ku yi ta waya kaɗai bai ishe ku ba, bai isa ba ke mai abin da zai tayar masa da wannan kwantar mai da hankali. Yanzu sai kin kwaɓe jikinki kin tura mai. Na yadda fa A fahimce ni fa, halal ne mijinta ya ga komai nata. To amma ranar da ya zama ba mijinta ba fa, kwatsam ta manta malama, sai aka yi faɗa, sai aure ya mutu. Aure da ya mutu, ya ce za ki ga rashin mutunci. Kuma hoton ita kaɗai ne ta ɗauka. Kun san me yayi? Wallahi a social media suke wannan hoton. Wallahi jiya ɗin nan sai da aka turo mu daga ƙasar waje, wani ya turo mu. Ya ce matar tana ta kuka, malamai ya kamata su yi? Kawai sai ta ga hoton ta tsirara a social media yana ta yawo kawai. Mijinta ya tura. Tsohon mijinta. Ta ɓata masa rai, ya jawo shi. To yanzu ya zamu yi? Sai mu ce ku daina yi. Ko da mazan za su jawo shi, duk abin da zai gaya miki, habatawa, haba wane ne, sai Allah ya ƙara maka girma da ɗaukaka, sai ka dawo, duk sauran bayani sai ka dawo tukunna. Amma ki kuskure saboda kina da babbar waya mai tsada, ki ɗauki tsirecinki, wallahi tallahi abin baya ganuwa. Ni dai da yaron ya turo min ya ce dan Allah malam ka duba ka gani saboda kai wa'azi. Wallahi ban iya ganin abin ba. Nace a duniya ban taba ganin wannan abun ba, ni dai ido na wannan bai taba nuna mu wannan rashin mutuncin ba. Wato har abin da ba a gani sai da aka nuna a gani. Sharrin waya, cin amana dan adam. Zai iya yiwa wallahi azimu baki sani ba, abokinsa ya buɗe wayarsa yana dubawa ya ga hotunan ya ɗauke. Bai zai yiwu ba? Zai iya je neman auren wata bazawara ta karɓi wayarsa, ba haka kuke yi ba? Da mutum ya zo neman aure, bazawari ne ko saurayi, in ga wayarka, sai ki ga yarinya tana ta buɗe waya tana dubawa, saboda kai kuma sabaloto ne, ya ga ki duba shirme. Su ɗauka su buɗe bluetooth su ta turawa. Akwai wanda ta gama masa illa wallahi bai sani ba. Ta buɗe gaba ɗaya gallery ɗinsa, ta buɗe videos ɗinsa, kurin ta sharing, duk ta ture hotunan gabaki ɗaya. Zai iya yiwa ya faru haka, wani ya je tona maka asiri. So ya kamata ku ji tsoron Allah, ku daina yi. Ni shine shawarata, mata ku daina ɗaukan hotunan ku na tsiraici kuna turawa mazajen ku, don su ne za su gani ko. To saboda canjin yanayi da ɓatan waya, ko wayar ta ɓata, ko kuma ya kai wayarsa gyara wajen masu gyara, wani ya iya ƙwarewa a waya, ya buɗe ya ga hotunan ya shiyar, ya zaki? Lalacewar tarbiyya ta kai ga yau fa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar, astaghfirullah. Wallahi mata ku ji tsoron Allah, wallahi. Malam yanzu abin da ake, wai mutum wai sai ya zo wai yana alaƙar sunna da matarsa aure, sai su kunna wuta, su kunna bidiyo fa. Bidiyo, bidiyo suna saduwa, su kunna bidiyo. Duk abin da yake mata ana ɗauka. Ina za ku kai shi? Me za ku yi da shi? Ba kwa jin kunyar Allah? Ba kwa jin tsoron bacin rana? To shine muhimmancin idan zaki aure, ki aure mai addini. Annabi ya ce idan atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan ya zo muku wanda kuka yadda, ku duba ka, Allahu akbar, kalam nabawi, man tardawna dinahu, wanda kuka yadda da addininsa, kuka yadda da ɗabi'arsa, ku ba shi ƴarku. Mai addini, mai kyakkyawar ɗabi'a, ba zai miki wannan cin amanar ba. Amma ya lait, saboda rashin tarbiyya yau ta iyaye mata da sakaci, sai mace ta zo ta kawo ƴarta ƙanwata budurwa balagaggiya a gidanta, tana taya ta zama, kuma mijinta yana neman ta. Muna da wannan. In na yi ta baku labarin lalacewar tarbiyya a gidajen, wallahi sai mu kai magarba. Allah biduni fakar. Malam yanzu kes ɗin da muke da shi, sai mace ta zo mijinta yana neman ta, yana neman ƙanwata, kuma ta sani. Masu tsoron Allah ne suke kishi akan wannan. Akwai kes ɗin da aka kawo min, matar da kanta ta kawo take cewa gashi nan mijina yayi wa ƙanwata ciki. Nace me aka yi? Wallahi malam, kullum in na tafi unguwa ni ban sani ba, ashe dawowa yake yi kaza kaza, sai ya tura ni in tafi ƙauyen mu, ya ce sai na yi sati 2, yarinyar wai ita za ta rinƙa mai abinci, za ta masa kaza, ashe gaba ɗaya mai da ita matarsa. Kuma yarinyar saboda 'yan matan zamani masu munafurci ta yi shiru ba ta faɗa ba. To ƙanwarki ma za ta iya yaudarar ki.
Da haka da kin ga mijinki yana laƙai-laƙai da ƙanwarki, yana yawan wasa, yana abin nan, ki tura ta gida. Ki ce wance koma gida. Wallahi tallahi nake gaya miki, to ai ba tabbas. Ɗa namijin wannan zamani ne babu tabbas, ba tabbas, ba garanti. Da haka an samu ya mata ciki, ya za a yi? Za su zubar. Na ce kar a yadda a zubar da shi, a bar shi ya fito, shi ma yana da yanci. Mijinki ya cuce ki. Ta ce yanzu ya za mu yi malam? Musulunta na yi, na dawo da kanwatawa, ita ma ta musulunta, in na mai da ita gida kuma za ta koma kafirci. Ka ji fa bala'i. Ta musulunta, ta yi jihadi, ta yi da'awa, ta kira kanwata budurwa, ita ma ta musulunta, an ajiye ta a gidan mai gidan, kuma shi kuma ya zo ya haɗa mata biyu, uwa ɗaya uba ɗaya. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kansa saboda ana nuna mun lokaci yayi. ‘Yan uwana mata, daga cikin abin da zai taimaka mana wajen kula da tarbiyya shine kula da ainihin wato karantarwar musulunci na kulawa da 'ya'yan mutum suna ƙananan yara. Na gaya muku wannan. Sannan idan an zo alaƙa ta auratayya, a rinƙa yin addu'a. Barin wannan addu'a da shagaltuwa da wasu abubuwa na zamani yasa ake auren 'ya'ya banza. Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. In za a kwanta ayi alwala kuma a rinƙa yin addu'a ana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana da tasiri ƙwarai wajen me? Wajen inganta mana 'ya'yan da za mu aura. Sannan kuma tun kafin ɗaura aure ya kamata ki san waye mijin da in kin aure shi zai taimake ki wajen tarbiyyar 'ya'yanki. Waye wannan? Ya kamata ki san shi. Idan kika auri mutumin da ba shi da addini, ba shi da tarbiyya, to za ki sha wahala, ba zai baki haɗin kai ba wajen tarbiyyantar da 'ya'yanki. An ce ingancin uwa yana da tasiri akan ingancin 'ya. Kenan ke ma ki ƙoƙari ki zama matar ƙwarai, 'yar ƙwarai, 'yar arziki, so 'ya'yanki sai su zama na ƙwarai kuma na arziki. Al'ummu saliha mislu al-ardu saliha lizira'a. Uwar ƙwarai daidai take da ƙasa mai kyau da ake yin shuka. Duk ƙasar da ta sha taki, duk ƙasar da take mai inganci, to ta fi fidda 'ya'ya masu inganci. Don haka ke ma ki zama ingantacciya, mai mutunci, mai kima, sai 'ya'yanki zama ingantattu, masu mutunci, masu kima. Kuma ku koya wa 'ya'yanku kula da al'adabul islamiyya, ladabbai na musulunci. Ku koya wa 'ya'yanku kamewa daga fushi. Ku koya wa 'ya'yanku wato abin da zai sa in sun yi fushi su waraka, karatun alkur'ani da kuma haƙuri da juna. Ku koya wa 'ya'yanku zaɓen abokanai na ƙwarai, al-asdiqa'ut tayyibina. Ku koya wa 'ya'yanku sira, tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ku koya wa 'ya'yanku sanin tarihin sahabbai mata, 'ya'ya mata su rinka sanin yaya su Fatima suka rayu, yaya su Aisha suka rayu, yaya suka koyi tarbiyya. Wani bawan Allah ya tafi wajen wani malami, ya ce ya Sheikh, don Allah ina tambayanka, kaifa takunu tarbiyya, yaya tarbiyya take kasancewa ta yaya? Sai malamin ya tambaye shi ya ce kai, shekarar ɗan ɗanka nawa a yau? Sai shi wannan mai tambaya sai ce a'a, ni ɗana ko shekara ma bai yi ba, sabon aure ne ni, duka duka ɗana watansa 4 a duniya. Sai malamin ya ce tashi ka tafi, laqad fatatka tarbiyya, ai tarbiyya ta kubuce ma. Ɗanka har sai da ka haihu, har sai da ka yi aure, har sai da ka haihu ɗanka wata 4 zaka tambaye ni ya ake tarbiyya? Ai ka makara, ƙum tashi ka tafi. Ku ga malamai na da kenan. Ya ce laqad fatatka tarbiyya, wasa kake yi, sai yanzu zaka zo ka tambayi lokacin tarbiyya? Yace inna tarbiya tabda منذ ikhtiyari zauja, tarbiya tana farawa tun lokacin da ake zaɓen matar da za a aura. Duk wanda yake so ya samu 'ya'yan kirki, ya nemi 'yar kirki, ya nemi 'yar mutunci, ya nemi 'ya mai daraja. Kuma duk wanda yake so ya samu jikoki na ƙwarai, to ya aurar da 'yarsa ga mazaje na ƙwarai na kirki masu mutunci. An san sana'arsu, an san mu'amalarsu, an san masallatan da suke sallah a unguwanninsu, an san malaman da suke alaka da su, an san meye ɗinsu, an san kunyarsu, an san haƙurinsu, sai an bincike tas. Amma wata uwayen ta ce mun malam ai yanzu ba a bincike. Ta ce ai yanzu malam duk wanda ya zo da lafiyayyar mota da riga mai kyau ya iya karya hula, wallahi an bashi.
Yanzu yarinyar ake turawa, yaushe za ka fito ne? Dan Allah nawan yaushe za ka fito? Ba a fa gama bincike ba, amma yar take cewa ka fito. Wani yana ku yi bincike, ya ce ai ba wani bincike, mun yarda da kai kawai. Wataƙila ɗan luwaɗi ne, wallahi, wataƙila ɗan neman maza ne, wataƙila ɓarawo ne, wataƙila mushriki ne, wataƙila ma ɗan shi'a ne ma mai zagin sabon annabi, wataƙila, wataƙila. Abu na ƙarshe, akwai abubuwan da mata suke na kurakurai akan tarbiyya wanda yana da illa wajen fanɗarewar yaransu. Malamai suka ce bai halatta ba a rinka tsoratar da yaro don ya daina abu, kamar a ce in baka daina ba sai na haɗa ka da dodo. Ikhafatu sabiyyi bil jinni, wannan la yajuz. Ba a so ana cewa yaro dodo dodo, kuma ke kin san ƙarya ne, babu dodo. Me dodo? Wata rana ya zo ya abin, to ki nuna mai dodon. Kin taɓa nuna dodo? Babu, bai da kyau. Ko kuma yi wa yaro azaba da duhu, a sa yaro a cikin duhu a kule shi ana mai azaba, wannan haramun ne. Ko kuma a ce da shi za mu haɗa ka da ɓarawo. Allah kiyaye ɗanki da haɗuwa da ɓarawo. Sannan kuma ku tsare ‘ya'yanku, ku hana su cakuɗuwa da ‘ya'ya sai ‘ya'yan da kuka yarda da su. Duk wacce bata yarda da ‘ya'yan wani ba, to kada ki bari ‘ya'yanki su mu'amalar su. Shi yasa aka ce ko makaranta ne, kafin ki kai ‘yarki ko ɗanki makaranta sai kin je kin yi supervising, kin yi surveillance a makaranta, kin duba yaya makarantar take, in an fito break ya suke yi, in an tashi ya ‘ya'yan makarantar suke yi, su waye su waye ‘ya'yan makarantar, kafin ki ɗauki ‘yarki ki kai ta ko ki ɗauki ɗanki ki kai. Amma yanzu yau wani uba ne yake binciken makaranta kafin ya kai ɗansa? Haka kuke ɗaukan ‘ya'yan ku je ku ɗunduma su, su je su koyo rashin mutunci a makaranta, kuma ku biya school fees idan ƙarshen tam yayi. Ba a so a kira yaro da sunan ki marasa kyau dan fushi, kama a ce da shi ya wawa, ko a ce ya gaja, ko a ce ya mahaukaci, ko a ce dan iskan yaro, ko a ce ga ka ɓarawo, ga ka wane ne. Wannan haramun ne, saboda bakin uwa ko bakin uba yana da tasiri. Imam Bukhari ya ruwaito hadisi a cikin Al-Adabul Mufrad, ba a duk abin da uba ya faɗa wa ɗansa ko uwa na addu'a na alheri ko na sharri, mala'iku suna cewa amin, kuma Allah yana gaggawan karɓawa. Sannan kuma yin adalci tsakanin 'ya'ya. Kar ki yadda 'ya'yanki su gane kin fifita wance akan wani, ko kin fifita mata akan maza, ko kai ka fifita maza akan mata, ko ka fifita wance akan wance. Kar ku yadda 'ya'yanku su gane daidai ne wajen kulawa, wajen ɗaukan nauyi, wajen ba su kyaututtuka, wajen agazawa. Sai dai abin da za a yi a zaburar da wani, a ce duk wanda ya kaza za mu sai mai kaza, duk wanda ya kaza, to wannan kuma sun riga sun sani ƙoƙarin shi ne ya bashi. Adalci tsakanin aulad, ku daina ba su kyauta ku hana wasu. Kamar wani ya zaɓi wasu 'ya'yansa ya ba su gidaje, ko ya ba su shago a kasuwa, ko ya sai musu abin hawa, ko ya musu kaza, bai halatta ba. In kaya wannan sai wannan ma kaya masa. Wata mata mijinta ya zo ya same ta, ya ce da ita ga gona nan ya ba wa ɗanta wane. Sai matan nan da yake mai addini ce, sai ta ce ka nemi shawara annabi ka gaya mai? Sai ya ce a'a. Sai ya ce, sai ta ce to je ka gurin manzo Allah. Sai ya je gurin manzo Allah, sai ya ce ya Rasulullahi, ai na ba wa ɗana gona. Sai annabi ya ce kana da wasu 'ya'yan ne bayan shi? Sai ya ce eh. Sai ya ce a kulla waladika nahaltahu, kowane ɗaya daga cikin 'ya'yanka ka bashi gona? Sai shi uban sai ya ce a'a, shi kaɗai na wara na bawa. Sai annabi ya ce tashi ka bani guri, fa inni la ashhadu ala jaw, tashi ka tafi, ni bana yin shaida akan zalunci. Kenan zalunci ne uba ya ware wasu 'ya'ya ya ba su kyauta ya hana wasu, kuma zalunci ne uwa ta ware wasu 'ya'yan ta hana wasu. Sannan kuma ku yi ƙoƙari ku san 'ya'yanku suwa suke waya da su, musamman 'yan mata. Ni ina baki shawara a matsayinki na uwa, ki rinka ɗaukan wayar 'yarki budurwa kina duba duk lambobi, duk lambar da kiga an yi wani abbreviating, an sa wani Z, an sa Y, an sa K, kira ki ce wannan na waye. Wallahi ki ɗauki lambar. Wannan tajassasu ɗin ya halatta. Kuma ki shiga galarin 'yarki, ki shiga videos ɗin 'yarki, ki shiga WhatsApp ɗin 'yarki, ki ga me ake tura mata. Ba mamaki kina bacci kina kwance wani ya zo ya lalata miki tarbiya. Yanzu ta yarki, yanzu fa ƴaƴan naku fa kuna can kuna bacci ƙarfe 2 ƙarfe 3 na dare, yarinya idon ta biyu. Duk wanda ya tashi ya ga yarsa ƙarfe 3 ka buɗe WhatsApp ɗinka kaga layi, kaga tana kai, to akwai damuwa. Wani saurayi ne ya ninkime ta, ya hana ta zikiri, ya hana salatin annabi, ita ba sallar dare ba, yana chatting da ita. Wannan chatting ɗin dare na dare ba abun da yake in ban da lalata yara 'yan mata. Ku ƙwace wayar. Kuma wani lokacin ya halatta ki karɓi wayar yarki budurwa, kawai ki batta a wajen ki sati guda, ki batta a kunne, ki ce nuna mun security, mama wallahi nuna mun.
Zan baki kashi in baki nuna ba. Ki karɓe wayar haka kawai, ta yi sati a hannunki. Duk wayar da aka kira ki ɗauka, za ki ga waye ke kiranta, za ga me ake turo mata. Irin wannan binciken ya halatta, saboda bai kamata mu bari a lalata mana 'ya'yanmu saboda mun sai musu wayoyi masu tsada ba. 'Yan uwana, lokaci yayi kuma ga manya-manyan malamai suna zaune a nan guri don za su gabatar da taliki. Abubuwan suna da yawa, ba mu gama ba, amma sai wata haɗuwa in Allah ya so ya yarda. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya madaukin sarki ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuban harshe ina neman afuwar Allah ya yafe mini kuma ya yafe mana. Ina addu'a ga hukumar wannan makaranta da ta ba mu dama don gabatar da wannan lacca. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya ba su lada. Akwai wasu matsalolin a cikin tambayoyi, insha Allah ta'ala idan an kawo za an yi mun tambaya kafin na zo, in mun ba da dama aka gama insha Allah sai mu isar da wannan sako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.